Ni mai magana Haruna Ɗan Ƙasa Mai Gwari, ciyaman na jama'a na jihar Nasarawa, kuma talban jama'a na ƙasar Najeriya baki ɗaya, sannan wakilin Hausawa na New Orange Market, Maraban Gurku.
To, ciyaman, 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 sarki, Allah shi taimake ka. Me ya faru da jamawa yau? Yaya aka ji da jiki?
So da farko abin da zan fara cewa, muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya. Ka san a duk inda ka tsinci halin rayuwa ka gode Allah. Abin da ya faru da jama'a yau, ba wani abin da ya faru da jama'a sai dai take irin na wasa na yau da kullum. Saboda wannan abin mun saba gani, mu masu yi ne, idan an mana ba za mu ce komai ba, tun da koyo ɗan ɗaya da ɗaya muka tashi, an mana ɗaya mun yi ɗaya, ka ko ba abin da za mu tsaya mu ɗaga hankalinmu ba ne.
Amma baka ganin zakin ku ne ya faɗi, tun da sakwara ya zo, kowa sakwara sakwara, sai kuma gashi yau Garkuwa da Yalo da ɗan Yalo ɗan Tata sun ce yau sun ci sakwara da miyan agushi da vegetable da ogbono duk an haɗa.
Ka san babu abin da ba za su iya cewa ba, ai mun san shure-shure ba hana mutuwa. Tunda shi wannan wanda ya mana kisa yau, dama gawa ce da maka, ko ba gaskiya ba ne? Gawa ce, dan ya kashe mu ba mu jin komai. Wannan ya riga mun gama da shi, ya kare.
Amma sarki yana cewa fa Garkuwa sarki ya dawo.
A to, dama ido na mutuwa kwalle ta da shi? Dama ido ta taba mutuwa kwalle ta da ita?
Ba ka ganin wannan kamar gatse kake wa jamawa?
Wallahi ba gatse ba ne, wallahi ba gatse ba ne. Mu ba ma gatse a harkar dambe. In dai ba jamushe na asali ya san ba a gatse a harkar dambe da shi. Kuma da Gurmaɗa da Kudawa duk sun riga sun san wannan magana nake faɗi gaskiya ne.
Amma ya na ga yau baka cikin annashuwa, an san ka da jama'a, yau ya na ga kaman fadar taka ta bushe, me ya faru?
Ka san Allah ya bambanta dabba da ɗan adam. Dan adam shi kaɗai ne za ka gan shi yau yana cikin nishaɗi, gobe gan cikin natsuwa ba tare da nishaɗin ba, saboda zullumin halin rayuwa na yau da kullum. Bambanci ne kawai na halin rayuwa, ba wai damban ba ne, saboda damban ma ni ban zo da wuri ba, wasa ɗaya na gani.
To, me za ka ce da gwamnatin jihar Nasarawa ta shiga damben gargajiya? Me za ka ce a kai?
So muna musu fatan alkhairi da kyawun zato. A gwamnatin jihar Nasarawa, shiganta damba zai ƙara ɗaga darajar wannan wasan a cikin wannan jiha, saboda akwai matasa masu yawa waɗanda wasu ba aikin yi, amma wannan wasan zai iya ɗaga darajan yaran da suke da sha'awan dambe su kama su yi bakin ƙoƙari, kuma in suna da rabon abinci, tunda dambe ya riga ya zama wani abu yanzu wanda ba a maganan cewa dambe ya riga ya zama sana'a babba. Da ake yin dambe don neman suna, yanzu ana yin dambe ne neman arziki. Da an yi damben neman suna, amma da damben neman arziki ake yi.
To, ya za ka kamanta dambe da kuka gani a da da yanayin yadda dambe ke tafiya a yanzu? Akwai wasu irin ɓarɓashin albasa ne da wasu gyara da kuka yi wa miya ta canza daga dambe ta da, tun da ganin an yi dambe da kai da ka gani?
Ka san wato an ce sarki goma zamani goma. Akwai lokuta da yawa da suke zuwa suna wucewa. Da kamar da na gaya maka, damba an yi shi ne da na neman suna, yanzu kuma damben neman arziki ake. Tunda a zamanin da sai kai dan baka tahi baka samu ₦30,000 ba, ko da dai kuɗin na da sun fi na yanzu daraja. Amma a yanzu Allah ya kawo wani lokaci da komai na iya, kana iya samun komai a cikin harkar dambe. Ba abin da dambe ba zai iya babawa ba yanzu. Tunda da ai mu kaɗai muke kayan mu kaɗai ɗin ma a Najeriya, kuma yankin Arewa.
To, in ka kamanta Jamus da Guramada da Kudu, me za ka ce a jihar Nasarawa, ko kuma in ce a gaba ɗaya fagen damben Najeriya?
Kamar nami?
Yanayin yadda ake gudanar da Jamus da sauran ƙungiyoyin dambe kamar su Guramada da
To ai A harkan zamantakewan Kudu da Gurmaɗa da Jamus a nan jihar Nasarawa, duk uwa ɗaya uba ɗaya ne.
da Kudu.
Idan an shiga filin dambe ne ake bambancewa kawai, amma mu'amala na tafiya da suke harkokinsu, duk uwa ɗaya uba ɗaya ne. Tunda Bajamihe na iya samun kuɗi ya kashe ma Gurmaɗa, Gurmaɗa na iya samun kuɗi ya kashe wa Jamus.
To, ana zargin Jamawa yawanci da cewa su ne sukan ɗan taɓa shaye-shaye, wai gaskiya ne?
Eh to, wannan ba Za a ce gaskiya ne, ba za kuma a ce ba gaskiya ba ne. Dalili, idan aka waye gari aka ce yau al'umma suna da yawa a cikin arziki, Allah ya baka arzikin al'umma, to sai kaga kowane iri. A Jamus za ka iya ganin mutumin da yake shaye-shaye har ya fita a cikin zuciyarka, ka ji baka son sa ma saboda wannan halin. Dan baka ce baka son dan adam, sai dai ka ce baka son abin da yake aikatawa. A Kurmaɗa akwai, a kudu akwai, ba inda ba su da gefe.
To, wasu matakai kuke ɗauka na dawo da yaran kan ganiya, ganin cewa damben yanzu ya tafi international, ya tafi duk duniya?
Muna bakin ƙoƙari kuma muna kira, muna jan hankalinsu, saboda akwai abin da gani ga wani ya isha wani tsoron Allah. Dan shi harkar damben da ake buga yanzu, idan yaro ya ga dama ya sha sha, in ya ga dama ya bari. Kana gani dai irin yadda ake damben minti 3 ne kacal, amma wani idan ya yi shi sai ya waye gari haka kamar ya yi wasan kusan awa 2 ne, yanayin gajiyar da zai da haƙƙi. So ya zama dole ne in suna son su ci gaba su kai wancan matakin, sai sun rage wa'annan abubuwan kowanne gefe, da Gurmaɗa da kudu da Jamus.
To, ya kake ganin Arewa za ta kasance nan da wasu shekaru masu zuwa?
To, abin da nake albishirwa 'yan dambe gefen Gurmaɗa da Kudawa, nan ba da daɗewa ba insha Allah za su ga abin mamaki, saboda muna da yara matasa da suke tasowa wanda 'yan bida ne, 'yan bida team ne yanzu muke da suna nan, muna musu horo, muna musu kuma raino, suna tasowa, za su zama damuwa ga cikin gefen abokan yaƙi tsakanin Gurmaɗa da Kudawa insha Allah.
Ba ka ganin ɗan Guramaɗa ko ɗan kudu na jin ka zai ga kamar hasashe kawai kake yi?
In ina rahe ne, shi ma irin nashi mana. Ai yaƙi ɗan zamba ne, kuma salon yaƙi yana da yawa. Idan yana ganin na hasashe ne, shi ma irin nashi ya kamun kamar yadda na faɗi, sai in lissafa mai ina da wani, ina da wani, matasa ne suna nan zuwa da idan Allah nan gaba.
Kamar suwa da wa kenan?
Ba zan iya faɗi maka su ba yanzu, saboda ana yaƙin sunkuru a cikin harkokin, dole ne sai na rufe, saboda ina da wata manufa tsakanina da wa'annan yaran da suke.